A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon da sauraron, barkam da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na babban jihadi tare da malaman mu, Malama Asiya Adamu Aliyu. Malama, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata, malama ta ɗauko mana bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu kuma zuwa ga malama domin ta ci gaba daga inda ta tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka yi bayani cewar mun ɗauko bayani sai lokaci ya mana halinsa a wancan shirin da ya gabata. To, idan masu kallon mu suna biye da mu, muna nan dai a cikin shirinmu na babban jihadi, wanda kuma muke magana akan sanin babban maƙiyinmu shaiɗan. To, idan dai masu kallon mu suna bibiye da mu, mun yi magana tun farko tiryan tiryan akan me yasa Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan, sannan kuma ya za a yi mu san shi. To, farko muka ce dole sai mun san kanmu, sannan za mu iya sanin babban maƙiyinmu, wato shaiɗan. To, mun zo mun yi bayani akan muhimmancin sanin kai, da dole ya kamata mu san kanmu sannan mu san Iblis, saboda shi Iblis ya riga ya san mu, ya san ta inda zai bullo mana ya yaudare mu. To, amma mu kuma sakamakon ba mu san shi ba, zai iya yiwuwa mu iya ya iya cin nasara a kanmu, mu iya samun naƙasu akan wannan iya jurewa wannan babban jihadi din da kuma yaudararsa da waswasinsa da sauransu. To, mun zo mun yi magana akan shi wane ne Iblis, me yasa Allah Ta'ala ya fito ya la'ance shi, ya fito da shi daga rahamarsa da sauransu da sauransu. In masu kallon mu suna tare da mu, mun zo ne kan gabar ayar da take magana akan cewar lokacin da Allah Ta'ala ya kori Iblis, ya la'ance shi, ya nemi Allah Ta'ala ya dawwamar da shi har ranar kiyama. Sai Allah Ta'ala ya ce masa zuwa wani lokaci ayyananne. To, bayan nan sai ya yi rantsuwa da izzar Allah cewa sai ya batar da dukkan bayinsa, sai dai wanda Allah Ta'ala ya kare, wanda ake ce musu mukhlasin. To, sannan ya ce sai ya kawo mana hari ta ɓangaren dama da ɓangaren hagu, ta ɓangaren gaba da ɓangaren baya. To, tambayar da ta gabata shine yaya hari yake ta ɓangaren gaba, sannan kuma menene alamomin shi? To, mun fara bayani a nan, muka ce alamomin harin shaidan ta gaba. To, muka lissafo su, sai kuma muka fara bayani. Na farko akwai tsoro, yana sa mana tsoro. Sannan akwai sa mana damuwa akan wani abu da muke so mu gabatar a rayuwarmu, kamar ko karatu ne ko kasuwanci ko wani abu, yana iya sa mana damuwa a kai. Sannan akwai cire fata, ya zama to ba mu da fata a rayuwarmu. Sannan kuma akwai jin cewa mu muna da rauni, kila ba za mu iya wani abu mai muhimmanci da zai amfanar da mu ko ya amfanar da rayuwa gaba ɗaya ba. Sannan na gaba shine akwai kawai ya sa mana baƙin ciki da damuwa da rashin walwala, wanda wannan rashin walwala ɗin zai haifar mana da rayuwarmu, maimakon mu tashi mu gina ta yadda ya kamata, to ba mu da walwala, ba mu da ƙarfin jin ƙarfin cewa za mu iya abu, to sai mu samu rauni. To, na gaba kuma yana sa mana shakka da taraddudi akan abubuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi addininmu. Idan ba mu ɗaga shi da imani ba, zai sa mana shakka. Sannan na gaba akwai ya sa mana karaya a cikin tunaninmu, mu kasa cimma wani abu mai kyau a rayuwarmu. Sannan na gaba akwai alkawarin talauci da rashi, don kar mu sadaka ko infaki ko wani abu mai kama da haka, yana kawo mana wannan alkawarin. Sannan na ƙarshe akwai dogon buri. To, waɗannan abubuwan kusan guda tara da muka lissafo, dukansu idan muka duba za mu ga abin da ya shafi daga yanzu ne zuwa gaba na rayuwarmu, ko rayuwarmu ta nan duniya wacce ba mu san ina za ta ƙare ba, ko kuma rayuwarmu ta Wacce tabbas tabbas tana nan zuwa, wato bayan mutuwa. To duk abin da muka lissafo, cire fata, rauni, shakka, to duk ya shafi rayuwarmu ne ta nan gaba. To shi ake nufi da harin gaba, ma'ana yayi wani abu wanda zai karayar da mu, ya sa mu rauni, ba za mu iya yi taɓuka wani abin alkhairi a rayuwarmu ta nan gaba ta duniya zuwa lokacin da za mu rasu da kuma bayan rasuwa ɗin, wacce za mu tanada domin samun yarda da aminci da kuma soyayya na Allah Ta'ala. To shine ake nufi da harin gaba, ma'ana rayuwarmu ta nan gaba ya rikirkita mana ita, ya ruguza mana ita. To wani abu da ya kamata na yi ishara shine wani a lokacin kuma yana haɗa harin baya da harin gaba. Har yanzu ba mu zo yin magana harin baya ba. Harin baya kamar mun yi wani abu mara kyau, kamar mun yi zunubi, to sai muke ganin kamar Allah ba zai yafe mana ba, ko kuma mun nemi gafara Allah Ta'ala sai muga kamar ba zai gafarta mana ba. To kin ga idan muka yi wannan tunanin, rayuwar mu ta gaba kuma mai za ta rikirkice, tunda ma mun yi zunubi Allah ba zai gafarta mana ba, to bari ma kawai mu ci gaba, kawai ba sai ma mun tuba mun koma mutane kirki. To kin ga ya ruguza mana rayuwar mu ta gaba. To shine abin da ake nufi da harin gaba. To a wancan karan mun fara magana akan tsoro, cewa tsoro a ina yake sa mana. Mun yi bayani akan cewa yakan sa mana tsoro akan idan muna so mu yi wani aiki wanda zai amfanar da mu, ko ya amfanar da makusantanmu, ko ya amfanar da al'ummanmu da addininmu, sai ya sa mana tsoro, ya ce to kai yaushe ma za ka iya kaza, idan ka yi ma ƙila ka yi shi mara kyau, ko kuma ka maimakon ka yi daidai sai ka kwaɓa haka. To duk ya sa mana wannan. Ko kuma idan muna so mu yi karatu, sai ya zo ya ce mana to wannan a karatun da kake so ka yi, misali kana so ka karatun aikin likita ne, ko kuma aikin ko ma wani irin karatu, karatun addini ne, to kai yaushe za ka iya? Aikin likita yana da wahala, aikin karatun addini yana da wahala, sai ka haddace kaza, ka yi kaza, yaushe ma za ka iya? Kawai ka bar shi, je ka ka fara wani aiki mai sauƙi. To sai muka janyo hankali muka ce babu wata kamala da mutum zai samu ba tare da ya sha wahala ba. To dukkan abin da mutum yake so ya isa, dole sai ya sha wahala. Saboda haka shaidan ya sako mana tsoron cewa kila ma ba za mu iya ba, kila kaza, to baya so mu yi ne. To saboda idan muka tashi muka dage, tabbas za mu isa ga wannan ɗin. To abinda za mu karasa akan shi bahasi na tsoro shine akwai ruwayoyin da muka samu akan shi wannan bahasi ɗin, insha Allah. Akwai ruwayar da muka samu daga Imam Baqir alaihi salam, wanda yana da kyau mu ji ta kuma mu saurara, sai kuma mu tunani a kanmu. Duk lokacin da aka kawo mana wata ruwaya ko aka kawo mana wani gargaɗi, faɗakarwa, abu na farko da ya kamata mu yi idan muna so mu ci nasara akan babban jihadi, to mu dawo ga kanmu, mu duba kanmu, ba mu ce mu koma ga mutane mu ce a wane ku haka yake, wane kai ya kake. Akwai ruwayar da Imam da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane akwai bishiya a idansu, ma'ana kamar kinaya ne akan manya-manyan zunubai da suke tare da mu. Akwai bishiya a idansu amma ba sa gani, amma ɗan ice ɗan ƙarami a idon wani suna gani. Ma'ana mu muna tattare da munanan ɗabi'u da aibobi sun lulluɓe mu, ba za mu ga namu mu gyara ba, yawwa, amma sai mu nemi na wani, har ma mu ko mu tafi ma bincikawa in ma ba mu gani ba, ko kuma idan mun bincika ɗin ba za mu yi shiru ba sai mu yaɗa, ko kuma maimakon mu je shi mu gaya masa wannan aibin nashi ta hanyar magana mai kyau, ba cikin mutane ba kuma a sirrance, sannan kuma mu yi magana da harshe tattausa ba da faɗa ba, mu nuna mishi a babin umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna. A'a, maimakon mu yi wannan, to sai mu je mu yaɗa ko ina yan uwantakar a nan ga babu yan uwantaka a saboda haka abu na farko idan an gargaɗe mu akan wani abu, to farko mutum inda zai fara yi wa kansa adalci, ya tafi neman aibi a kansa. Ba a sa mu mu je mu nemi aibi a yan uwanmu ba. Duk wanda ya tafi neman aibi a yan uwan shi, to shi ma Allah Ta'ala zai tafi neman aibinsa. Duk wanda Allah Ta'ala ya tafi neman aibinsa, to ba shi ba rahamar Ubangiji. Me yasa? Saboda mu muna tattare da aibobi ta yadda aka ce idan da a ce tsakaninmu mu musulmai, mu muminai, Mun san aibobin junanmu. Idan mutum ya rasu ma ba za mu iya binne shi ba, sai mu ga kamar ya kafirce. Amma Allah Ta'ala yana da suna, shi mai sitirtawa ne, sai ya sitirta mu. To shine Allah Ta'ala ce idan ya sitirta mu, mu kuma ba mu sitirta bayin shi ba, saboda Allah yana ji da bayinsa. Ba mu sitirta bayinsa ba, muka je muka tona musu asiri ko muka tafi neman aibin su, maimakon mu gaya musu muka tafi nema, to shi ma zai yaye namu kowa ya gani. To kin gani an yi ba a yi ba kenan. To maimakon idan mun ji abu mu tafi neman aibin wani, to mu dawo ga kanmu, shine za mu ci nasara akan Iblis da kuma wannan babban jihadi. Me yasa? Saboda shi Iblis ɗaya daga cikin hare-harensa kuma aikinsa shine idan an kawo wata faɗakarwa, misali an faɗi wata hadisi akan mummunan zunubi na ƙarya, to shi maimakon tun da kaji, to ai mutum zai girgiza. Fitirar mu tana son abu mai kyau. Wannan asalin ruhin namu, zunubi ne ya zo ya lulluɓe ta. Muke ta zunubi, muke ta zunubi, kawai muka manta ma da ita, ta an rufe ta kamar abu ne mai haske ko wani abu farin kyalle, aka zo aka rufa masa baki, aka rufa masa, aka rufa masa, aka rufa masa baki wajen 100 kofi, zai ganu?
A'a, ba zai.
To asalin ruhin mu fari ne, yana da haske, tsarkakakke ne, daga Allah yake. Wa nafakhtu fihi min ruhi, daga ruhin Allah yake, yana da haske, a tsarkake yake. To da zunubi, yau mun yi zunubi mun ɗiga masa baki, gobe mun yi mun ɗiga masa, jibi mun ɗiga, sai ya rufe ya lulluɓe shi, ya ce ba a ganin shi. To amma da za mu ta yaye wannan zunuban da munanan ɗabi'u, mu ta yayewa, muna jihadin nan mai girma, to sai ki ga wannan hasken ya bayyana, ko ba haka ba? To idan mun ji, maimakon mu nemi na wani, to sai mu dawo ga kanmu, mu ga menene yake tattare da mu, mai ƙoƙarin kautawa. To ɗaya daga cikin hare-haren Iblis shine idan an faɗi wannan ruwa, kamar misali an faɗi mummunan ƙarya, to maimakon ka koma ga kanka, sai Iblis ya shigo maka: a wane ma kuma ƙaryaci ne, wane kamar ma shi ma yana ƙarya, wane kaza, sai ya gafalar da kai da kanka, ya shagaltar da kai da wasu. Maimakon ya zama akasin haka, ka shagaltu da gyara kanka, ka gafala daga aibobin yan uwanka, a'a, sai ya gafalar da kai daga kanka, sai ka tafi neman aibin wasu. Kin gani ya ci riba biyu. Na farko, baka shagaltu da kanka ba, balle ka gyara lahirarka, ka tanadar wa kanka makoma mai kyau, ko ba haka ba? Na biyu, kin ga wannan babban zunubi kenan, kana nan tare da ƙazanta, sai ma ta ƙaruwa.
Sai ma ta ƙaruwa.
Na biyu kuma ka tafi neman aibin yan uwanka, shi ma babban zunubi. Kin ga biyu. To amma idan mutum ya yi akasin haka fa, sai ya shagaltu da kansa, ya tafi neman aibobin kanshi. Ni me nake da shi? Ni maƙaryaci ne, to bari in tashi in gyara. A'a, ni ina giba, ni mahassadi ne, ni mai girman kai ne, bari in tashi in gyara. Su kuma mutane fa, kar ka nemi aibinsu, sai dai idan ka gani dole a babin umarni da kyakkyawa da hani da inda muka san zai yi tasiri. To amma me su mutane yan uwanmu, me ya kamata mu kalli alkhairin su, mu rufe ido a sharrinsu, saboda ba mutumin da za mu samu cewa sharrinsa ya fi alkhairinsa, babu. Duk mutumi alkhairansa sun fi sharrinsa. Ta yi wani ma yana da alkhairai 80 bisa 100, sharrinsa 20 ne. Idan ya dage zai iya goge wannan 20 ɗin. To kai ka shagaltu da ka kalli wannan mai kyau. Kamar ruwa ne a kofi, rabin kofi akwai, rabi babu. To maimakon ka kalli inda babu, ka kalli inda yake akwai din. Ko tsakanin ma'aurata, matsaltsalin da ake samu, ai yana min kaza, yana min kaza, mummuna. To ya miki mummuna guda huɗu, dubu nawa ya miki kuma kyakkyawa? Me yasa ba za ki kalli wannan kyakkyawan ba sai kalli? In kuma shi ma mai gidan ne haka, tana min kaza, tana min kaza, to me yasa ba za ka kalli kasancewar ta ma mata kusa da kai, ita ma ta kasance, shi ma ya kasance miji kusa da kai? Wannan wata ni'ima ne wanda wasu ba su da shi. To me yasa ba za mu ringa kallon wannan ba? Kuma shi mutum idan yana da alkhairi, sai kake nuna masa, kana gane wannan alkhairan da yake, kana sane da wannan kyautatawar da yake maka, kana sane da wannan kasancewarsa kusa da kai alkhairi ne, to yana taimaka masa wajen wannan ɗan mummunan da yake da shi, 'yan ƙwayoyi, ya daina su. To amma mu ba za mu ga kyakkyawan ba, kullum sai mu ta Nuna wa mutum shi mummuna ne, shi sai ya ma karɓa a ce eh, wani kullum wanda ya ce min mummuna, matata ta ce mummuna, mijina ya ce min, yayyina su ce min, maƙota su ce, ƙila ma ni mummuna ne, shikenan sai ya yarda shi ma shikenan, sai ya tafi a haka. Alhali yana da kyakkyawa wajen ƙila 10, mummuna guda biyu. To me yasa ba za mu kalli mai kyau ba? Kullum mu ta ganin mai muni. Idan muna son mu gyara mutum, ba mu ta ce masa haka haka. Za mu iya ce a mutumin, alhamdulillah, mutumin kirki ne, ga ka da fara'a, ga misali kana sallah a farkon lokaci, ga gaskiya, ga kana da ƙoƙarin ka ga kayi adalci, ba ka ƙoƙarin ka ga kayi zalunci a wasu ko ka cutar da wasu. To amma a gefensa kuma ma idan da zai yiwu, ɗan wannan abun da kake da shi, shi ma in ka gyara, aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, to sai ka ƙara ma da kaya tsaftatattu, ka ƙara fesa turare, sai mutum ya fito. To kin ga mutum ya ji daɗi farko ka nuna mai mai kyansa, to sannan sai ka shigo masa da wannan, to sai ya fi fahimta kai ce ashe wannan ma yana sane da alkhairai na, in matata ce tana sane da alkhairai na, in mijina ne ashe za ta gane cewa ashe yana sane da alkhairan da nake masa. Na gode bisa ɗawainiyar da ke min, gyaran gida, tarbiyyar yara, kula da yara, girki wa da sauransu. Duka wannan ɗawainiya ce mai yawan gaske, amma a gefe ma in zai yi a ɗan yi kaza, to mutum ba zai fi jin daɗi ba akan kawai mummunan na za a yi ta gani. To wannan kenan hadisin da muke so mu karanto daga Imam Baqir. Farko mu dubi kanmu, ba mu tafi neman aibobin yan uwanmu ba. To Imam Baqir alaihi salam yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, inni ubghidu rajul ay yakuna kasalan. Ni ba na son ko kuma na washi ko kuma ba na son na ga mutum. In aka ce rajul, ya haɗa da mace da kuma namiji, duka dai mutum ya kasance mai rauni, kasala, san jiki da jan jiki. Baya so ya ga mutum a wannan ɓangaren, ya kasance kawai shi yana zaune, baya son ya taɓuka komai. Kenan yana da rauni da kasala da tsoro a wasu abubuwa irin haka. Me yasa Imam baya so? Saboda sai Imam yake cewa duk wanda ya kasance yana da kasala da raunin jiki akan al'amuransa na duniya, yau ay yakuna kasalan min amri duniyahu, idan ya kasance a cikin al'amuransa na duniya yana da kasala, me kamar me to za a ci al'amuran duniya, kamar ba zai tashi ya nemi ilimi ba, yana da kasala, ko kuma yana da, ba wai kasala a ce ta mutum ya yi aiki ya gaji ba, a'a, ma'ana ba zai tashi ya yi ba ne, son jiki ne da gangan, ko saboda tsoro ko kuma saboda rauni wanda hare-haren shaiɗan ne, sai ya zauna ya ƙi taɓuka komai, ya ƙi tashi ya dage ya nemi ilimi, ko kuma ya ƙi tashi ya dage ya nemi wani aikin yi wanda zai amfanar da shi da iyalansa, har ma iya taimakon wasu, ko kuma ya ƙi tashi ya nemi ilimin yadda zai yi rayuwa ko kuma ilimin yadda zai yi wani abu. Kamar misali zai yi aure ko za ta yi aure, aure makaranta ce, sai ka je ka shiga aji ka koya ya ake zamantakewa aure. A'a, shi ba zai yi ba, kawai zai tafi taka kawai ya je, ko kuma ba zai je ko ba za ta je ta bincika wannan wanda nake so na yi aure da shi wane ne ba, kawai sai a je a zai ta samu matsala. Ko kuma an za a haifi yaro, ba za a je a nemi ilimin kafin ma a samu cikin yaron, hadda kuma lokacin da za a samu da lokacin da aka samu cikin shi, bayan haihuwarsa, ya zan yi in tarbiyyar yaro tun kafin na samu cikin shi. A'a, kawai ana haihuwa, kowa yanda yake haihuwa ni ma zan haihu. To kin ga wannan shine me ya ƙi tashi ya taɓuka wani abu. To shine Imam ya ce baya son mutum irin wannan. Saboda me? Wa man kasila an amri duniyahu, duk wanda ya zama yana da wannan son jikin da tsoro da rauni akan al'amarinsa na rayuwar duniya, to tabbas fa huwa an amri akhiratihi aksal. Idan zai nemi aikin abubuwan da zai sa shi rabauta ga lahira, to sai ya fi ma samun rauni ta nan ɓangaren. Saboda me yasa? Shi al'amari na rayuwar duniya ya fi sauƙi, amma neman lahira ya fi wahala. Abinda muka zo yi kenan shine ai Allah Ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, tabbas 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 kusan sau uku za a ce ta'akidi sau uku, zan gwada ku a wannan duniya bishai'in ko min alkhawfi, ko tsoro, ko kuma wannan daga dukiyan mu ya asara, ko daga mutuwa, ko daga ko menene, duk za mu iya za mu gwada ku. To me yasa Allah Ta'ala ya ce haka? Saboda ya san gwaji akwai wahala, ko ba haka ba? Ita rayuwar duniya dukan ta babban jihadi ne. Babban jihadi abu ne mai wahala. To abu mai sauƙi baka yi shi ba, ta yaya zaka je ka yi abu mai wahala? To wannan shine Imam yake cewa shi baya son ya ga mutum ya zauna yana da son jiki ko yana da tsoro. A ni tsoro nake ji na je ne kaza, tsoro nake ji ka in je in kwaɓa ban yi mai kyau ba, ko ban yi yanda ya kamata ba. To wannan tsoron da yake da shi da al'amarin duniya, to tabbas na lahirarsa kuma sai ya fi samun rauni a kai, ba zai yi shi yanda ya kamata ba. Tun da shi al'amari na duniya, kamar yadda muka ishara, shine yana da sauƙin al'amari, amma na lahira ya fi wahala. Idan ƙila na duniya idan muka yi za mu ga cewa ai ga ribarsa tun a nan duniya za mu gani. Shi kuma na lahira fa ribarsa mai yawancinta sai a lahira ɗin. Wani ana ganin ribar tun a nan duniya, kamar mutum idan ya infaki, ya sadaka, Allah zai dawo masa da shi a nan duniya, zai ga wani, sannan kuma ya tanada masa mafi yawansa a lahira. Ko kuma biyayya ga iyaye da kyautata wa iyaye, tun a nan duniya mutum zai ga wasu. Ko kuma sada zumunci, tun a nan duniya zai ga wasu. Amma wasu da dama da Allah Ta'ala ya ajiye mana ne a matsayin guzuri na lahira. To wanda zaka gani ma ka ga tasirin shi tun a nan duniya, ka ƙi kai aiki da shi, ka ƙi ka tashi ka taɓuka komai, to kuma ina ga na lahira? Kuma a ɓangare guda shi na lahira ya fi wahala. To idan mutum a nan duniya ya tashi ya iya yaƙar kansa, ya yaƙi tsoro, ya yaƙi raunin jiki da son jiki, ya je wani ilimi, ya nemi wani ilimin mai wanda zai amfanar da shi, ko wanda zai amfanar da shi duniyarsa da lahirarsa, ko kuma ma iya nan duniya ne. Amma dai idan mutum ya yi shi da ikhlasi saboda Allah, ladansa yana nan har a lahira. Ko kuma ya tashi ya nemi ya zai yi rayuwa ta a tsari na jin daɗi da tsari na addini, ya zai yi aure a addinance ya zauna cikin kwanciyar hankali, ya zai tarbiyyantar da yaro da sauransu.
To malama, ana mana isharar cewa lokacin zuwa hutu ya yi.
Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, ku saurare mu. To masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu za mu koma zuwa ga malaman mu ta ci gaba daga inda ta tsaya. Malama, bismillah.
To muna magana ne akan hadisin Imam Sadiq, Imam Baqir alaihi salam, da yake cewa baya son ya ga mutum wanda yake da raunin jiki da kuma son jiki da kasala akan al'amarinsa na akan abubuwa guda biyu, al'amarinsa na duniya da kuma lahira. Saboda idan ya samu rauni akan al'amarin duniya, to tabbas ya zai fi nuna rauni akan al'amarin lahira. To shine muka yi bayani cewa shi na duniya a nan take wani zaka iya ganin natijarsa, amma na lahira da yawa natijar tana komawa ne ga sai bayan mun koma ga Allah, an ajiye mana a matsayin guzuri. Sannan kuma na nan duniya ya fi sauƙi, amma kuma na shi lahira ya fi wahala. To kawai nan ka tashi za ka iya yaƙa kanka, ka je ka nemi ilimi, ka nemi karatu da sauransu, ko kuma ka je ka nemi wani aikin yi ko da mai wahala ne, ko ba haka ba? Za ka motsa jikinka, gaɓoɓinka, ka je ka yi. To sai baka je ka yi wannan ba, ko ba haka ba? To a ɓangare guda wannan da ka je ka yi ɗin, to kin ga zai amfanar da kai, amma kuma ka kasa zuwa kai, za ka ga tasirinsa ko a nan duniya, ko ba haka ba? Idan mutum ya samu ilimi yana da bambanci da wanda bai yi karatu ba. Idan mutum ya je ya nemi aikin yi yana da bambanci da wanda yake zaman haka nan, ko ba haka ba? Ko a cikin mutane ko a tasiri da natijarsa za ka gani a rayuwa. To sai baka je ka yi wannan ba da yake mai sauƙi. To ina ga kamar al'amarin lahira da tashi za ka kai aiki tuƙuru wajen yaƙar munanan ɗabi'u da munanan ayyuka, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da babban jihadi. Hatta jihadin da za a je a yi a nan duniya tsakanin maƙiya, kafirai da kuma musulmai misali, to an je an gwabza, an ji ciwo, wasu sun yi shahada, sannan wasu sun ji ciwuka, wasu sun samu rauni, ko su ci galaba ko a ci galaba su.
Manzo sallallahu alaihi yake cewa madalla da wanda suka dawo da jihadi ƙarami. To wannan kin ga ai al'amari ne da za mu yi shi a nan duniya, to amma natijar shi har lahira. To an kira shi da ƙaramin jihadi, to ina kuma ga babban jihadi din? To wanda ya samu rauni a ƙaramin jihadi, to tabbas zai fi samun rauni a babban jihadi, saboda ko ba komai babba ba za a kwatanta shi da ƙarami ba a wahala ne da tsawon yin abun da lokacin da zai ja da sauransu. Kamar misali, mutum yana da wata siffa wacce ta zame masa jiki, shine kamar ta zame masa malaka, kamar siffa ta girman kai ta zame masa, shi ya saba ya ga kowa ƙasa da shi, ya ƙasƙantar da kowa, shi ya fi kowa. Shekaru 10 a haka yake. Cikin ga dare ɗaya ba zai iya kankarewa ya ci gaba ko, to sai ya sha wahala. Kuma idan ya zo ɓamɓarewa akwai ciwo, akwai zafi, akwai raɗaɗi. To kin ga aiki ne mai wahala. To idan baka iya yaƙar kanka, ka motsa jikinka, ka tashi ka nemi aikin yi, ko ka tashi ka yi wani abu, ta yaya za ka iya yaƙar nafs ɗinka da yake jihadi mai girma ne, ka yaƙe ta, ka ce yanzu ba na so na zamanto mai girman kai? Kin gani, duk wanda yake da rauni akan al'amarinsa na rayuwar duniya, to tabbas ya fi rauni akan na lahira, saboda na lahira ya fi girma, ya fi wahala. Ko ba haka ba? Wannan na girman kai din ba dare ɗaya ba, sai ka ta yi kana yaƙatta, ta yaƙi ka, yaƙe ta, ka yaƙi. Idan ta baka umarni, wannan nafs ɗin da shedan daman nan yake kawo hari, ai nafs yake kaiwa hari. To zaka ce mata ba za ka yi ba, za ta ce baka umarni ka ƙi, to ni ma bari in ƙaro maka ta nan, in ƙaro. Yaƙi ne, babban yaƙi wanda ya fi yaƙi da makami tsakanin musulmai da wannan yaƙi da za ka yi, ya za mu kwatanta shi? Yaƙin da za ka yi a nan duniya, misali tsakanin maƙiya Allah da kuma mabiya Allah, wanda kamar misali maƙiya sun kawo musu hari, ko kuma kamar yaƙoƙin da aka yi a zamanin manzo Badar da to idan muka kwatanta shi da yaƙi da nafs ɗinmu, shine babban jihadi. Kamar mutum ne ya tsaya yana kore wani ƙwaro misali a cikin gidan shi, ya ce yanzu zai kashe ƙwaro kaza, ko kuma wani ɓera ya dame shi ko wani abu. To kin gani ai ba wani aiki ne irin can da za a gan shi mai girma ba, ko ba haka ba? To amma yaƙi da nafs yaƙi ne mai ka kawo ta kawo ka, wata ran ma sai ka manta kawai kaga ta kawo. Musamman mun yi bayani cewa lokacin da mutum ya tashi gyara, lokacin yaƙin hare-haren shaidan za su fi yawa, saboda da kana kwance baka tashi gyara ba, ina da siffata ta girman kai, san abuna nake, shikenan. Dama haka shaidan yake so. Shaidan yake so ka zama kana da wannan siffar, yanda ya halaka kai ma ka halaka. Sai ka ce a'a, ni yanzu wannan siffar masoyi na Allah ta'ala baya so, saboda haka dole fa in tashi in gyara. To shaidan yana ganin ka tashi, shi ma da a kwance yake lafiya lau, ba ruwansa da kai, amma yana ganin ka tashi ma zai tashi, har ma ya fi ka tashi da wuri, ya tashi zumbur ya tanadi makaman shi na kawo hare-hare. To kai me ka tanada? Wanda duk mun yi magana a zammakin da ya gabata, me ka tanada na yaƙar shi? Ka tanadi sallah ta gari, ka tanadi azumi, infaki, sadaka da tsantsar ikhlasi, su ne makamanka, su ne abincin ruhinka. Da istighfari da kullum muke zunubi mun tanada, su ne abincin ruhinmu, su ne makamanmu da za mu iya yaƙar shaiɗan. Amma ba zai yi mutum ba shi da lafiya, a ce mutum yau gashi yana kwance ba shi da lafiya, ga bai ci abinci ba, ga yunwa, ga raunin jiki, ba magani, likita bai duba shi ba, sai a ce kai tashi ka ɗauki buhun shinkafa. Zai iya ɗauka? Ba zai iya ɗauka ba, ko ba haka ba? To duk haka muke sallan mu ba sallah ba ce, sanda muka tashi Allahu akbar, lokacin zamu ma tuno wani abu shekara ɗaya da ya wuce, sai can sai dai mu ji me assalamu alaikum, ya muka yi sallar ba mu sani ba. To ba mu ci abincin ruhi ba. Mutum in zai ci abinci, abinci na ci haka, ai kawai ba in ya zo yana jin yunwa komai zai yayi mu ya ci ba, in ma shara ce, in ma fulawa ne, in ma a'a, sai ya duba me zai ci. A abubuwan ma da zai iya ci din, wanne ya fi so yanzu yake kwaɗayi ko yake sha'awar ya ci ko, sannan ya je ya tanada, ya wanke tukunya, ya haɗa wancan, ya haɗa wancan, sai a farko a zuba wani. Ba fa misali mutum zai yi tafa duka ba lokaci ɗaya zai zuba kayan miyan da mai da gishirin da shinkafan duka ya ce su dahu ba, ko zai daɗi? Ba zai yi ba. Amma ya zuba wancan, ya zuba duk, sai ya mai da hankalin shi cikin nutsuwa, ya tsara wannan abincin mai Yi daɗi. Idan ya tsara ya yi daɗi, wani ma bayan an riga an dafa an zuba, sai an zo an masa kwalliya kwalliya, ko kuma ɓangare guda a haɗa wani abin daban, ko wani abin sha, ko kuma salad, ya yi kyau, a zo a jera, sai mutum ya ji ma yawunsa ya tsinke ko ya yi kyau. To mun za mu yi sallah mu ciyar da abincin ruhin, mu ciyar da ruhin mu abinci, muna masa wannan? A'a, wani ma tana girki da kayan da yake ƙauri, kawai za ta je ta ce, a an kira sallah, to bari mu tashi, dole dai mu je mu. Bata sanya ta yi alwalan ba, jikinta ƙila ma da najasa, yaro ya yi fitsari, waye da sauransu, gurin da ta yi oho, kawai ta duddungura ta tafi. To ta yaya zai zama mana abincin ruhi, ruhin mu ya ƙarfi, in shaiɗan ya kawo mana hari mu iya kare kanmu, sannan kuma baya ga mun kare mu ma mu sa masa takobin mu mu yaƙe shi? Ba zai yiwu ba. Abincinmu da za mu ci na jiki sai mun ɓata awanni lokaci muna tsarawa. Aƙalla wani za a ɓata awa 1 aƙalla ana tsarawa. Sallan mu fa minti 10 ma yayi yawa. Yawwa. To ba ma tsara ta. In za mu shiga mu gana da Allah Ta'ala ba ma yi. Amma idan za mu yi girki sai mun wanke tukunya, mun wanke duk wasu kayayyaki da za mu yi amfani da su wajen girki, mu wanke hannunmu kai ya zamanto mun saka ƙwayoyin cututtuka a ciki, a rufe kai kai ya zamanto gashi ya cika cikin abinci. Gurin ma da ake girki ba a so a yi tsifa ko wani abu, ko ba haka ba, ba a so ya zamanto akwai ƙazanta ko shara ko datti. Duk me yasa? Saboda me? Mu samu cikakkiyar lafiyar jiki, mu kula da lafiyarmu, mu wanke kwanukanmu wanda za mu zuba a ciki, mu tsara, mu ƙayata, ya yi daɗi, ya yi ƙamshi, mu zauna cikin jin daɗi da annashuwa muna cin abinci. To me yasa ita sallah ba za mu yi mata haka ba? Me yasa shi azumi ba za mu yi masa haka ba? Wanda shi ne abincin ruhinmu. Kin gani muna da rauni. Idan muka ci abinci mai gina jiki na jiki, jikinmu ai yana ƙarfi, ko garkuwar jikinmu ta zamanto kullum tana shirye, ta yanda idan ko wani ciwo ya shigo mata ta iya ba ta kariya. Idan ya fi ƙarfinta a garzaya likita wajen malaman kiwon lafiya ko. To mu ruhin nan ban ba shi abincin da idan shaiɗan ya kawo mana hari, harin shaiɗan shine kamar wannan ƙwayoyin cututtuka ya shigo mana da su, mu iya bawa kanmu kariya ba. Kullum muna yana cikin rauni, ruhinmu yana kuka, yana kiranmu da mu bashi kulawa, mu bashi abinci mai gina jiki, mu kare shi daga ƙazanta, shine zunubai, mu kankare masa zunubai. Mun ƙi. Me yasa jikinmu in yayi datti za mu je mu yi wanka, kayanmu mu wanke, yawa mu tsaftace muhalli, mu waye ai muna to ruhinmu kullum yana cikin ƙazanta, mu yi ƙarya, mu yi giba, mu yi hasada, mu nemo aibobin ƴan uwanmu, mu mangari yaro, mu dake shi, mu daka tsawa, yayi datti. Ba mu yi istighfari ya wanke ba, ba mu ci abincin ruhi da garkuwar jikinsa za ta yi ƙarfi ba. To ta yaya za mu iya yaƙi da shaiɗan? Shi ko shaiɗan yana shirye. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Siratakal sirat shine ya tafi hanyar Allah. Duk wanda ya ce zai tafi hanyar Allah, shaiɗan zai zo ya kafa rumfarsa a kai, ya ce to sai mu gani in zaka wuce. Da abokan da makaminsa da dukkan rundunoninsa na yaƙi. Da ya zo daman ruhin namu ba abinci, ba kulawa, ba tsafta ba, da ya mangare mu sai mu faɗi, shikenan. To me muke yi in za mu yi sallah? Mun tashi, idan mutum duk wannan ladubba da mustahabbobin da aka kawo na cikin sallah, dukkan ladubban sallah tun tsarki har zuwa sallama da ta'aqibat, duk saboda mu samu halatto da zuciyarmu ne, ruhinmu ya ci abinci mai kyau. Kamar yadda in zaka dafa abincin nan ka tsara, kai waye kai waye, don mu ci abinci tsaftatacce mai gina jiki, shi ma haka. Farko za ka yi sallah an farkon lokacin sallah, a farkon lokacin ta tukunna, farkon lokacin ka tashi ka shiga bayi. Addu'o'in da mutum ya shiga bayi duka addini ya tsara mana komai da komai. In za ka yi tsarki, in za ka tsuguna, in za ka komai, ka yi wannan cikin halatto da zuciya, kana tunani yanzu zan tafi gaba ga Allah mu gaisa da Allah. Allah shine babban masoyina, yanzu mu je mu gana. Mutum wani masoya idan za su gana ba shauƙi ake ba, Ko kiran waya ne ko saƙo ne, kaga masoyina ya turo min da saƙo, ya kake jin daɗi? Har wani zuciya bugawa take ko? To babu masoyin da ya kai Allah. Me yasa zaki ga masoya sun fi so su keɓe kan wani ya zo ya dame su idan suna tattaunawa ko? Ba sa so wani ya ji sirrin su, ba sa so wani ya zo ya dame su, ko ba haka ba? To babban masoyi Allah ne ma zan keɓe da shi mu hira, mu sha soyayyar mu a cikin sallah. To me muka tanada? Idan zaka je wajen masoyinka, zaka so ka je da tufafi mai datti, ko kuma baki yana tashi, ko jiki yana? To me yasa wajen Allah Ta'ala muke zuwa haka? Saboda bamu ɗauke shi masoyi ba. Mun ɗauki wa'annan sun fi Allah a wajenmu. To su za mu iya kyautata musu. Yanzu a ce a ga wane zai zo gidan, yanzu a karkaɗe gida, a share, a tsaftace, a sa ƙamshi, ni ma ne kwal, yara na gyara su, zan su ga face ko. To in Allah Ta'ala kuma ya kira fa da wannan kayan girkin dukun dukun, zaka je ka burbura alwala, ka duddungura, ka tashi. To me yasa wannan kenan ya fi Allah a wajenka? Idan haka da kai ma zaka gyara ne, ko ba ka ba? Ka shiga, idan ka je, aƙalla in ba za ka yi wanke baki ko kai brush ko aswaki ba, ka kurkura baki sau nawa, saboda mala'iku ba sa son bakin da yake tashi. Idan kana sallah bakinka baya ƙamshi, ba za su kusanto ka ba. Su kuma mala'iku rahama ne, alkhairai, arziki suke kawo mana. Me yasa aka ce in gida ya najastu mala'iku za su bar gurin? Kamar yaro ya fitsari ko wani abu da ya najastu, za su bar gurin, saboda su tsaftatattu ne. To in suka bar gurin, gida yana cikin ƙazanta da datti da najasa da shara, kullum shara ta kwana ta tashi ta yi waye, sai mala'iku su tafi. In suka tafi, su waye za su zo? Shayaɗi. In shayaɗin suka zo, sai me? Sai kiga tsakanin ya da ƙani ai ta rigima, miji da mata ai ta rigima, mace da abokiyar zamanta ai ta rigima. Babu alkhairi, babu mala'ikun rahama. Shayaɗin ne suka shigo su gwabza wannan, su buga wannan, su haɗa wannan, su gwara wannan, sai ai ta rigima saboda ba tsafta. Amma guri mai tsafta, da tsaftar zahiri da tsaftar ruhi kuma, to alkhairi ne zai ta shiga. Ko kuma gidan da karatun Kur'ani yake tashi, to mala'ikun rahama za su shigo. Idan suka shigo, sai kiga ana zaune cikin lafiya, ba a yi ta rigima tsakanin miji da mata, ko kuma musan tsakanin abokiyar zama da wani, ko kuma tsakanin yara ba. To wannan rashin tsaftar zahiri da tsaftar baɗini shine ruhin mu, shi yake kawo shayaɗi. To ka shiga, ka kurkura baki, ka cuccuɗa, ka wanke fuska tare da addu. Farko ka kalli ruwa, ka gode wa Allah da ya sa wannan ruwa mai ɗahara ne. Ko ba mu iya da Larabcin ban faɗa da Hausa, ko ba haka ba, ka ba mai najasa ba. Sannan ka roƙi Allah Ta'ala ya baka izini ka yi cikakkiyar alwala kuma ka yi cikakkiyar sallah wacce za ta zamanto karɓaɓɓe a wajen shi, ba wanda zai zamanto ni zan yi wannan sallan ne kawai don ka Allah ya ƙona ni ba. Ya zama wannan ibadar matsorata. Ai ibada kashi uku ce, in ji Maula Ali alaihi salam. Akwai ibada ta tujjar, 'yan kasuwa, zan yi da Allah ya sana aljanna, to kai ga aljannan nan. Akwai kuma ta matsorata, ita ce ta kama a ce bayi, zan yi kar Allah Ta'ala ya ƙona ni, to yi, ba zan saka wutan ba. Akwai kuma ta ahrar, waɗanda suwa kenan, waɗanda 'yantattu za su yi ne don Allah ya cancanta, za su yi ne don godiya ga ni'imomin Allah, za su yi ne saboda soyayya su ga Allah. Wannan ita ce ibada ta haƙiƙa. To idan za ka gana da masoyinka, duk muƙaddimomin da zai sa ka gana da shi, ai shauƙi kake. To ka shiga bayi, kar mutum ya shiga bayi yana matse, akwai mutum ya yi sallah yana matse, shi ma yana kawo rashin nutsuwa da halatto da zuciya sallah. Ka shiga bayi, ka fito, ka yi alwala cikin nutsuwa da halatto da zuciya, yanzu sallah zan gana da Allah Ta'ala da sauransu. Ka je ka yi alwala, ka wanke fuska duka, ka kurkura baki, ka yi shaƙa hanci, duka mustahabbi ne, duka ladubbobi ne na alwala. Ka wanke fuska, ka wanke hannun dama, ka wanke na, ka shafa ƙafa, kai shafa ƙafa cikin nutsuwa, ka karanta addu'o'in nan na alwala. Baka iya da Larabci ba, ka yi da Hausa, abinda za ka iya. Ka gama karanta Ayatul Kursi, karanta Suratul Qadr. Sannan mutum ya je daman tufafinsa na daban na sallah, masu haske, masu ƙamshi, ya fesa turare. In ma mutum ya yi aiki yana gumu-gumu da tashi tashi, ya je ya wanka, ya sa sabulu, ya wanke jikinsa fes. Duk wannan ina kawo shi ne matsayin menene?
Domin mu ci abincin ruhi da gaske. In dai da gaske muna so sallah ta zama mana abincin ruhi, wajibi ne, dole ne, dole ne mu kiraye wannan ladubban nata. Sallayan mu fes fes kamshi take, ba sallayar da yaro ya gama tattaka ta, ya je wasa ya dawo ya tattaka ta, a nan zai ganta. A'a, ta yi datti maza a wanki. Ana gamawa muna da yara, a nan naɗe ta ajiye ta inda yaro ba zai iya ba, ko ba haka ba? Da wajen sallah ya zamanto fes-fes mai tsafta, ko ba haka ba? Ka sa tufafi musamman mai haske, musamman mu mata. An fi so a sa hijabi da doguwar riga, kai ya zamanto baki. Musamman doguwar rigar mustahabi ne ta zama mai haske, ba baki ba. Ka saka mai haske, wani haske da tufafuffuka masu ɗaukar ido irin su ruwan ɗorawa, su fari, da kuma irin su kama a ce pink color da sauransu. Waɗannan kaloli ne masu sa annashuwa, ko kuma kore, masu sa annashuwa da kwanciyar hankali ga bawa. In mutum ya zamanto duk kalolin da yake kusa da shi irin su baki ne, irin su dark blue da sauransu, to yana ɗan sa mutum ruhinsa ya wani iri. To shine aka so sallah ita ma ka sa tufafi mai haske. In ka sa tufafi mai haske, daman ka yi wanka, ka yi brush, kana ta ƙamshi, ka ƙara fesa turare. Sallayanka, abin sallanka shi ma ya zamanto mai haske fes fes, ko ba haka ba? To kowa ya kalli wannan, ko mu a cikin mutane muka kalle shi, za mu ji, za mu yi sha'awa, su ci kai. Amma wannan musamman mace, ita ma so ta sa safa. Inda dama akwai namijin da ba maharami ba, inda akwai namijin daman da ba maharami ba, wajibi ne ta sa safa in za ta yi sallah. Amma in ba maharamin ta, kamar cikin gidanta ne, wajen mata ne, to mustahabbi ne ta sa safa. Yana ƙarawa sallar armashi. Sallar abincin ruhi ne, zai ƙara mai daɗi da armashi. Kamar abincin da za ka dafa, sai aka ce ai in ka sa wannan sinadarin kayan ƙamshin zai ƙara mai ƙamshi da daɗi, ko? To ai za ka so ka sa, ko ka ƙara jin. To ita ma sallar haka, in kika sa mata safa za ta ƙara armashi da daɗi ga wannan ruhin, ya ci ya ƙoshi, ko ba haka ba? To sai ka zo ka zauna ka fara sallah. To waɗannan muƙaddimomin da kai wa sallah da ladubban da ka yi yana matuƙar taimakawa wajen yaƙar hare-haren shaiɗan a sallah. Saboda shi shaiɗan ko ba ƙaramin maƙiyinmu ba ne. Farko daman bai so mi sallah. Sai muka ce sai mun yi, ci to yi mu gani. Sai ya ce to yi mu gani. Tun a wajen tsarki zai fara hargitsa mana tunani: yanzu idan ina yin sallah nan ma me zan yi? Ai ina da girki, ina da kaza. To sai mutum ya ga sauri sauri ya sallah domin ya je ya isa ga wannan. To in ka ce a'a, a nutse zan yi alwala ta ma a nutse, ya ci to yi mu gani. Sai ka taho ka taho, idan ka zo yin ita alwala din, idan kai ƙoƙarin shi ma finsa ƙarfe, ce to bari mu ka yi mu gani. Sai a zo sallah. Aha, baki ji an ce wajen yin sallah ana ce mai mihrab ba? Mihrab kamar ai wajen wani ne, wani abu ne wajen yaƙi, harb, harb da larabci ai yaƙi ne, ko? To mihrab kamar wajen yaƙi. To mutum ya zo sallah, babban yaƙi ne, jihadi ne zaka ta yi da nafsinka da shaidan. Ka ce sai kai sallar, ka halartar da zuciyanka a bayi, ka halartar da zuciyanka a wajen Allah, ka sa sutura mai kyau, ce to yi sallar mu. Kana cewa Allah akbar, zai tuno maka da kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To sai ka ta yaƙa, ka ta yaƙa, ka ta yaƙa, sannan ruhin na ya iya cin abinci. Shine aka kira shi babban jihadi. Ka ta duk mustahabbobin sallah kai ƙoƙari. Allahu akbar ɗin nan, ka ɗaga hannunka, ka kawo goshi, ka sauka, ka yi a'uziya, ka yi bismillah, karanta fatihatul kitab da sura, sannan ka tafi ruku'u, cikakken ruku'u yanda ake so, ba ruku'u wani ya wannan shi ma yana kawo nutsuwa, musamman tsawaita ruku'u. Ba kawai ka yi zikiri ɗaya ka tashi ba. In ka yi zikiri uku ko fiye, ruhin ya fi cin abinci. Kuma shaiɗan, ruku'u yana gurza hancin shaiɗan. Ka ɗan jima, sannan ka miƙe cikin nutsuwa, sai ka tsaya ƙyam a nutse, duk hare-haren da zai kawo maka ka kauda. Ko ya kawo maka ka tafi tunani, kana tunowa maza ka dawo. Da haka zaka ci nasara, ka ba wa ruhinka abinci ta yadda zaka iya yakan shi. Ka tafi sujjada, Gaɓoɓin nan guda bakwai ka sa su ka nutsu, sannan ka fara zikiri. Sujjada, sujjada kamar mutum ya kai ƙololuwar kusanci da Allah kenan. Ka yi, ka miƙe a hankali a hankali cikin nutsuwa, kar a ringa wannan 'yar faki ɗin ba yawa da sai lada. To ba lada, lada an shine abincin ruhi. To ba yawan ba lada, ka yi a nutse. To wannan sallah cikin nutsuwa ita take ba wa ruhinmu cikakken ƙudura da abinci. Sai kiga ruhinmu ya yi ƙarfi. To kayan irin wannan da safe, ka zo ka yi da azahar, ka yi da la'asar, ka yi da magriba, haba, ruhinka ya fara tasowa. Kamar mutum ne yana kwance ba lafiya, ba abinci, sai aka samu likita ya zo ya duba shi, ya rubuta mai magunguna, a kawo mai abinciccika masu gina jiki. To ya ci, ya sha na safe, ya sha, ya za ki gani a yinin na abincin da ya ci da wannan magungunan da ya sha, ba za ki kwatanta shi da yinin jiya da bai sha ba ko ya fara murmurewa. To haka nan ne idan mu ma muna cin wannan abincin ruhin, za mu fara murmurewa, sai ruhinmu ya fara ɗagowa yana ƙarfi. In shaiɗan ya kawo mana hari, ci a'a, mu ma mun yi ƙarfi, mun iya yaƙan shi. To wannan sallah da za mu yi, in ɓangaren azumi ne ma haka, idan muka yi shi da kyau, to shi zai kawo mana ƙudura ta ruhi, mu iya fin ƙarfin lamarin shaiɗan.
To malama, yanzu kin ɗauko mana bayani kuma lokaci ya mana halinsa. To yanzu za mu ƙarƙare shirin daga nan ne insha Allah. Ku tarbe mu zuwa na gaba. A madadin ni da na gabatar, Narjis Kabir, da kuma malamar Malama Asiya Ali Adamu Aliyu. Insha Allah mun gode.